Hawan Sallah wata haɗaɗɗiyar al'ada ce a tarihin masarautar ƙasar Hausa, wanda sarakunan Hausawa na arewacin Najeriya suke gudanarwa a yayin bikin ƙaramar sallah da kuma babban sallah. Sarakunan ƙasar Hausa sun fara yin hawan sallan ne tun a ƙarnuka masu dama da suka shuɗe, bayan zubar da addinin gargajiya tare da rungumar addinin Musulunci. Masarautu da dama na arewacin Najeriya ne ke gudanar da bikin hawan sallan, ko kuma dai ƙarama ko kuma babba. Wasu daga cikin masarautun sun ƙunshi Kano, Katsina, Gombe, Akko, Sokoto, Zazzau, Bauchi, Bida, Daura da dai sauransu. Ana fara bikin hawan sallan ne tun daga filin Idi. Sarki yana fitowa akan doki cikin shiga na ado da kuma ƙasaita. Tawagarsa waɗanda suka ƙunshi hakimai, dogarawa, mayaƙa, bayi, makaɗa, mawaƙa da dai sauransu. Tana take masa baya a cikin ado da kwalliya mai ban sha'awa. Da yawansu suma suna haye akan dokunansu ne da aka rufe su da kayan ado. Tarin jama'a da suka haɗa da manyan yara, maza, mata har ma da baƙi daga faɗin Najeriya da wasu ƙasashe suna tururuwa domin kallon hawan da kuma miƙa gaisuwa ga sarki.